والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah.
A yau muna 24 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina tana 1446, wanda shine daidai da 23 ga watan 2, 2025 miladiya. Wanda insha Allahu sanarwa ta gabata cewa za a gabatar da lakca a wannan masallaci mai albarka, wacce take mai taken, za mu gabatar da lakca mai taken "Ramin ƙarya ƙurarre ne". Wannan lakcar ta samo asali ne sakamakon tafiya da muka yi zuwa garin Nasarawa, garin Lafiya, har zuwa garin Awe. Wannan tafiya wacce muka yi ta wannan gari,
Ga tana ƙasa.
Mun tafi ne ba don komai ba, don ba da kariya ga tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da lafiya da iko muka samu kanmu cikin waɗanda suka yi wannan tafiya don ba da kariya ga tauhidin Allah. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin wannan tafiya da muka yi, uwa, ba za mu manta ga jinjina da kuma godiya da kuma addu'a ga babanmu da kuma shugabanmu ba, shine Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah ya ƙara masa lafiya. Wallahi yana daga cikin waɗanda suka ƙarfafe mu, kuma shine jagaba wajen tashinmu don mu je mu ba da kariya ga wannan aƙida ta tauhidi. Wannan mutumin, kamar yadda kowa ya sani, ya daɗe yana shelantawa a ko'ina cewa kowa Allah ne, ko kuma ya ce komai ma Allah ne. Wannan magana ce mai girma, magana ce wacce ta samo asali tun tali-tali daga waɗanda suke kafirai na Yunan da irin waɗanda masu bauta na Hindu. Ma'ana kalmar ta samo asali ne ga wasu asali na kafirai, sannan ta suɗaɗo ta shigo, aka shigo da ita cikin musulunci. To ina ganin in dai har irin waɗannan mutanen za su taso su yi gaba gaɗi su ce kowa Allah ne, a yi shiru a ƙyale su, to ina ganin zaman da muke ba mu ga amfanin tauhidin da muke karantarwa ba. Wannan dalilin ya sa Sheikh Abdulwahab Abdallah hankalinsa ya tashi, muka daɗe ana shirye-shirye, sannan ya ce lalle sai an je an same shi. Da muka buga masa waya ya amsa, ya ce a zo a zauna, zai iya karewa. Saboda haka Malam Abdulwahab yana kwance a gadon asibiti, in dai ya farka ya ɗan farfaɗo ya tashi, wallahi ba abin da yake tambaya, ina muke, ina muka je, ina muka kwana akan wannan matsala ɗin. Har yanzu in dai za mu yi waya da shi, to akan wannan yake magana. To kaga wannan dole ka jinjina, dole kuma ka daɗa jinjinawa cewa lalle malaman sunna babu abin da ke ransu, babu abin da ke gabansu sai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan dole mu miƙa godiya ta musamman ita ma ga shugaban Izala, shi ma ya ba da gudunmawa sosai wajen ƙarfafa da kuma taimakawa Da duk abin da zai iya taimakawa wajen cewa an isa zuwa ga wannan mutumin wanda yake ikirarin cewa komai Allah ne, kowa Allah ne. Sannan kuma alhamdulillahi, da muka je garin mun tarar da ƙungiyar Izala wacce take ta garin Nasarawa, garin Lafiya. Kusan mun gabatar da wa'azuzzuka a nan, su ma sun ba mu gudunmawa, dole mu godiya ga gare su. Sannan godiya ta biyu za mu yi ta ga Sarkin Awe, Alhaji Isa Abdullahi na biyu, Alhaji Isa Abubakar kai na biyu, Sarkin Awe. Don lokacin da muka je garin sai da muka fara kai masa ziyara, kuma alhamdulillahi wannan bawan Allah ya karɓe mu hannu biyu, kuma ya yi murna sosai matuƙa ga zuwanmu, wanda mu da yanda muke kallon garin Awe ɗin kamar wannan gari ne wanda yake cike yake da masu kowa Allah ne, amma da muka je sai muka ga abin ba haka bane. Wani ne dai ya addabe su da wannan aƙida, suka rasa yadda za su yi da shi. To shi kansa wannan bawan Allah Sarkin Awe ya karɓe mu, ya karɓi bakuncin mu sosai, kuma har yi mana alkawarin cewa in dai ya yadda za a zauna, to a fadarsa za a zauna. To kaga wannan babban albishir ne kuma babban abin godiya ne. Kuma shi ya jagorance mu har muka tafi, muka shiga har ƙuryar wajensa, har ƙuryar gidansa, muka je muka same shi don neman zaman da ya nema, ya ce ya yadda za a zauna. To amma kuma mutane da yawa sun ga abubuwan da suka faru. To alhamdulillah, ina ganin irin wannan gaba gaɗi ɗin sai na fahimci wani abu guda ɗaya, wato Ahlus Sunna su kaɗai ne suka damu da tauhidin Allah. Wallahi Ahlus Sunna, wannan yana daga cikin babban abin da na gamsu da shi a raina. In dai mas'ala ce ta tauhidi, to wallahi ba wanda ya damu da wannan mas'alar tauhidi sai Ahlus Sunna. Amma duk sauran firak idan ka kalle su ba su samu da tauhidi ba, bal ma za ka ga a cikin aƙidinsu yaƙi suke yi da tauhidin. Kaga kuwa ba abun mamaki ba ne ga wanda yake yaƙi da tauhidi in bai damu da tauhidin ba, tunda su ƙoƙarin da suke yi so suke a ruguza tauhidin. Saboda haka galibi damuwa da irin waɗannan abubuwa ɗin, to sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa muwafaka, wanda kuma tauhidi kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Minhajus Sunna, yace aslul amru bil ma'ruf, yace umarni da kyakkyawan aiki ga hani ga mummuna. To kan umarni da kyakkyawan aiki, wanda yake ƙololuwa a cikin umarni da kyakkyawan aiki shine at-tauhid. Yace wanda yake ƙololuwa a umarni da kyakkyawan aiki shine ba kamar tauhidi, wanda shine abin da annabawa suke farawa da shi kowane lokaci. Sannan kuma wanda yake ƙololuwa kuma wajen hani ga mummuna shine ashirku billah. To wannan shine babban abin da zaka ga waɗannan turuq ɗin sun yi fice da shi wajen rusa tauhidin Allah kuma ƙoƙarin kafa shirka. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah zan gabatar mana da Malam Anas, wanda shi zai fare mana wannan lacca ɗin. Zan ba shi minti 30 wanda zai karkare mana lacca akan wannan mas'ala ɗin da muka tafi muka je muka dawo, da kuma wasu abubuwa da muka ɗan tattauna a ciki. Zai ɗauko da shubha guda biyu ne zai ɗan warware ko guda ɗaya insha Allahu. Daga bisani kuma akwai babban malamin mu, shi ma Malam Musa Muhammad ɗan Kwano, shi ma insha Allahu zai zo yayi lacca ta biyu. Allah ya sa mu dace. Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda malam ya yi gabatarwa ba tare da tsawaitawa ba, Allah ya saka masa da alkhairi.
Abin da ya faru kusan abu ne da za a ce al'umma kusan kowa ya gani da idansa, cewa wani mutum mai cika baki wanda ya samu wani gari a can gefe ya makale yake ta yaudarar bayin Allah, yana koya musu mummunar aƙida ta zama alloli, wanda wannan ita ce mafi munin aƙida, shine mafi munin ƙuduri da mutum zai yi. Sannan duk wanda aka tashi aka yi kansa da sunan cewa za a masa nasiha ya bar wannan aƙida, ya sani wannan ita ce mafificiyar soyayya da za a nuna masa a ban ƙasa. Ta fi a tashi a baka duk wani abu da za ka iya ganin sa a matsayin abin duniya ne. Mutumin da zai maka kwaɗayin samun shiriya ya shirya da ke zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan mu sani cewa zuwan da aka yi da yadda ya noke ya nuna cewa ba zai iya zama ba, wannan ɗin shi ma nasara ce ga al'ummar musulmi. Ba kowane lokaci ne idan aran gama ta tashi tsakanin ma'abuta gaskiya da waɗanda suke akan ƙarya, in ba a buga ba ake cewa ba a samu nasara ba. Akwai abubuwa da yawa sun faru a tarihi, amma za mu iya takaita kaɗai da tarihin abin da ya faru a lokacin yaƙin Tabuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama labari aka bashi, aka ce ga Rumawa can ta ƙarƙashin umarnin sarkin Rum ɗin an haɗa runduna suna shirin su zo su farmaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba notice suka aika wa ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Da labari ya je wa Annabi cewa ga abin da Rumawa suke shirin yi, a take ita shirin dina aka dimfari gurin da suke. Da suka ji labarin gashi nan ya taho, sai kuma sai suka watsa. Annabi alaihi salam lokacin da isa sauka wannan fili da suka taru, sai aka ga babu kowa. Ya kafa sansani aka girke shi a nan sai da aka kwana 20. Wai ko da bayan sun juya din za su canja tunani su ce ba za su sake dawowa ba, su dawo ba. Amma ana ƙirga shi a matsayin ɗaya daga cikin nasarorin musulunci, yaƙin Tabuka. Kamar yadda shi ma ya yi da'awa ya ce wai ba a sanar da shi cewa za mu je ba, wanda wannan ƙarya ce. An sanar da shi za a je, da aka je kuma sai ya noke. Sai muka ce to mi kamfin kwana 3 ko zai canja shawara. To shi ma dai kusan hakan ce ta maimaitu, bai iya kira ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa al'ummarsa su fahimci abubuwa da yawa ƙarƙashin wannan abin da ya faru. Wato abin da ya faru, ɗan uwa, a mulmula a cura a guri guda shine wannan bawan Allah mutum ne da ya shahara da cika baki, ya shahara da kumfan baki akan cewa wannan da'awar da ike yi ta cewa kowa Allah ne, addinin musulunci ce ma, illa iyaka mutane kawai ba su gano ta ba ne ba. Kuma yana yin ƙalubale wani lokacin ya keɓi ‘yan uwansa ‘yan ɗariƙa da ƙalubalen, ya ce su fito su amsa masa idan sun isa. Wani lokaci kuma ya ammale gurin yin ƙalubale ɗin, ya ce yana ƙalubalantar kowa ya zo ya yi. Da yawan mutane ba kowa ne yake da irin zuciya ko tunani irin naka ba. Akwai wanda in ya ji ya zo ya yi wannan da'awa, ya ɗauko aya Alƙur'ani ya karanta ya murɗe mata kai, ya ɗauko hadisai ya murkiɗa su, sai ga ci gaske ne, sai ya tasiranta da shi. Zan kunna mana guda ɗaya ko biyu daga cikin irin yadda ike yin ƙalubalensa. Da akwai lokacin da ike yin ƙalubale zuwa ga ɗaya daga cikin ‘yan uwansa na ɗariƙa akan cewa su fito domin su ba da kariya ko su yi muƙabala tare da shi dangane da ita wannan aƙida da yake kanta. Ga ɗan kaɗan da abin da yake cewa.
Suke faɗin, waɗanda suke faɗin abin da suka ga dama a bayan yin ɗan, to na kira na wai ne, idan su ma yana wai ne, to gani ina magana, mai ma ka ce ba a gayyace ka ba, to shi kenan sai ka gayyace mu. Duk wani musulmi da ya ji wannan magana a wai kuma wajen wai da isar musu da magana cewa muna son a ba wai su kaɗai ba, su je da mataimakan su na Abuja da na Kaduna da na Maiduguri, kai da na duniya da lahira su tattaro.
Kaga wannan samfur ne na yadda yake cika baki. Yana ƙalubalantar ‘yan uwansa ne nan na ɗariƙa cewa idan ma a wajen garin ka ta kai ma yana ƙalubalantar ka kai, har ma ya ce in ma a lahira ka ta kai ma ka zo dan a tattauna ya tabbatar da cewa kowa Allah ne. Wani lokaci kuma yakan gudanar da programs. A cikin programs ɗin zai ja aya, zai ja hadisi, sai ya ce wannan ayoyin ko wannan hadisan haka suke nufi. Kuma yana jiran ya ga ranar da wani zai fito ya ce wannan ayoyin ko wannan hadisan ba haka suke ba. Shi ma ga guda ɗaya, bara mu ji.
To yanzu wannan abin da muke karanta, muna jiran lokacin da wani zai zo ya karyata ya ce mun kirkiro ne. Idan kuma abin da muke faɗin nan duka gaskiya ne, to dan Allah waye makaryaci? Mu mun yadda idan ba gaskiya ba ne, to a kira mu makaryata. Sai an kira mu ma muna magana tukuna, sai a ce to ku shine yayi ƙarya, mun je mun duba duk inda ka faɗa ɗin nan ba mu gani ba.
Kaga a nan wannan wani program ne aka yi shi a wata kafar sadarwa, Isha FM. Bayan ya ja ayoyinsa da hadisansa ya mummurɗa su, sai ya ce suna jiran ranar da wani zai fito ya ce wannan abin ba haka yake ba. Irin waɗannan suna nan da tarin yawa, muna da su a waya. Wannan dalili ya sa muka buƙatu zuwa ga cewa lallai akwai buƙatar ɗin a zauna da shi don ya nuna mana cewa shin abin nan da gaske ne ko ƙarya ne. To tashin farko, kamar yadda muka sani, a wannan majalisar muka bayyana cewa mun amsa wannan kira, kuma muka ce mun amsa da yawun duk wani Ahlus sunna, da yawun duk wani wanda yake da aqidar musulunci, cewa mun yadda za mu wakilce su. Mun amsa ƙalubalen da yake wa ƴan uwansa suka isa amsa, da ƙalubalen da yake yi wa ƙofa buɗe ba amsa masa ba, muka ce za mu zo. Wannan kowa ya gani, a wannan majalisin aka yi shi. Kwana ɗaya ko kwana biyu da yin wannan, ya fito da safe ya ce an nuna masa wannan abu, saboda haka ya yadda. A wannan clip ɗin bai bayyana cewa ya yi shawara da manyansa ba, ya ce dai an kawo masa ya kalla, don haka ya amsa. Da amsawarsa muka nemi lambar wayarsa, ba mu samu lambar wayarsa ba, sai lambar wayar wani makusancinsa, ɗalibinsa ne ko muridinsa, ana cewa da shi Abdulgani. Muka karɓi lambar Abdulgani, muka yi waya da shi lokacin muna tare da ni da Malam Kake su. Muka ce da shi ya haɗa mu da Shehu Ɗan Anti, muna son dami magana da shi. Da ya haɗa mu da Ɗan Anti, muka tattauna tattaunawa mai tsayi. To a cikin tattaunawar, abin da kawai za mu saurara shine yadda muka buƙaci da ya zo Kaduna a yi muƙabalar a nan, saboda mu za mu tashi daga Kano, shi ma ya taso daga Nasarawa, sai ya haɗa a Kaduna. Sai ya ce shi ba zai yadda ba, sai dai idan a zo har garinsa in an yadda. Ƙarshe muka ce to za mu zo garin. Kalmarsa ta ƙarshe sai ya ce ina jira. Da Allah, da Hausa, idan na ce zan zo gidanka sai ka ce ina jira, me kake nufi? Ka buɗe min ƙofa ka ce na zo ba tare da ka samu kowane irin kaidi ba. A wannan ma tana da muhimmanci mu saurare ta, mu ji yadda aka yi. Ga abin da yake cewa.
Za mu haɗu gaba da gaba ne. Wannan shine roƙo na farko. Abu na biyu, duba da yanayi na security da makamantansu, sai muka roƙi tattaunawar, tunda mu muna Kano, kuna Nasarawa, to me zai hana mu haɗa a tsakiya, a mahaɗa a Kaduna? Sai ku taso daga inda kuke ku zo Kaduna, saboda yanayin security da hanya da sauransu, mu ma za mu zo Kaduna. Wannan ba na.
Gaskiya da wuya in je, ko a lafiya ba zan iya zuwa yi ba.
Na.
Yadda nake na wurin da na tabbatar da tsaronsa za a yi shi lami lafiya a gama shi.
Na.
Ni a gani na shine a wai.
Nan garin ka kenan.
Nan ne nake da garantin cewa ba wata matsala, mu ba ma irin wannan hamayya na kayya kayya. Za a iya yin abin cikin kwanciyar hankali a gama.
Na fahimta.
Amma idan dai ba zai yiwu ba, to shi ke nan mu nemi feji kawai a je a yi a feji, ba matsala.
In dai ba zai yi a nan ba. To har aure ma idan ta zama da babu makawa, dole sai a nan ɗin. Nan ɗin ma za mu iya zuwa.
Ba komai, muna jira.
Dama dalilin hikimar kawo Kaduna.
Mun yadda ya ce babu komai, ina jira. To wannan shine yadda muke da shi akan cewa za mu zo to a wai din, sai ya ce to ba komai, ina jira. Wannan ta sa muka ci gaba da waya tsakaninmu da ɗalibinsa ko da shi, har sai da aka zo kan gabar da za mu tafi. Ana saura kwana 4 mu je gurinsa kenan. Sai muka yi kirdadan lokacin da muka san yana cikin nishaɗi, ya gama duk wani tsari ko wani shiri wanda zai tarbi baki da shi, saboda ya yi maulidi a ranar 15 ga wata. Kasan duk lokacin da aka ce zai yi taro na maulidi, yakan fito ya jaddada wa muridansa wannan aƙidar, ya musu jawabai, ya musu ruwan hujjoji. Kaga a cikin cikakken shiri yake. A ranar wannan maulidin da daddare muka kirawo shi, Muka ce to a gaya masa za mu zo. Wai ko da yana da baƙi ma kai ya sallame su. Wai ko da ya gama binciken nasa, ya gama jawaban nasa na wannan daren, kada ya bari ya yi nesa da hujjojinsa, muna nan tafi. A wannan daren ana saura kwana 3 mu tafi, muka kirawo shi a waya ranar 15 ga wata. Ita ma zan kunna sautin gujiyar da muka yi da ɗalibinsa, kuma ɗalibin yi alkawari ya ce zai gaya masa, amma abin mamaki da muka je sai ce wai ba a gaya masa za mu je ba. Ba za ku ji yadda muka yi da ɗalibin.
Wa alaikum salam.
Barka da ƙoƙari. Oh, alhamdulillah. Ina waya da Malam Abdulgani ko? Malam Abdulgani, kuna lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Na san baka gane murya ta ba. Yawa, Anas ne daga nan Kano.
Ah, na'am. Malam Anas.
Kuna lafiya ko ya himma?
Alhamdulillah, kwana biyu.
Masha Allah, alhamdulillah. Cewa ne ban sani ba ko za a sanar da malamin? Insha Allah ranar Talata za mu zo gari.
A wai.
Insha Allah.
Yau ma yana yin maulidi gaskiya, amma zuwa gobe.
To a sanar insha Allah ran Talata muna garin insha Allah.
To ba da.
Yawwa, to mun gode sosai, mun gode.
To, suna tsaka da maulidi muka yi wannan wayar ran 15 ga wata. Na ce malamin na kusa? Ya ce suna maulidi yanzu. Sai na ce to a sanar da shi ran Talata ba mu zo garin. Sai ya ce eh, yanzu yana maulidi amma gobe da safe zai sanar da shi. Kuma wallahi mun yi waya da shi da safen, ya gaya mun cewa ya sanar da shi. Amma abin mamaki da muka zauna sai ce wai ba a sanar da shi ba za a zo. Wallahi na yi mamaki sosai. To amma da yake ka san in ka je gari kana bako, duk abin da zai iya janyo jayayya musamman irin wannan guri, dole kawai sai a lallaba dai kada a tada kowace irin hayaniya ko wani abu. To wannan shine abin da ya faru. Da izininsa muka taso, sannan an sanar da shi cewa za mu zo. Wannan ta sa muka tashi ran wannan Talatar muna cikin garin Nasarawa Lafiya. Ran Laraba wa shekari 19 ga wata muka je gidansa. Bayan mun tashi daga nan mun je garin Lafiya, mun yi ƙoƙarin tuntuɓar ɗalibinsa mu gaya masa cewa ga mu a garin, wanda ya shaida mana cewa yana cikin makaranta a garin Lafiya yana yin diploma, shi wannan Abdulgani ɗin. Saboda haka ba zai iya haɗa mu tare da shi kai tsaye ba. Wannan ta sa da safe kai tsaye muka nufi garin. Da muka shiga garin mun fara bezin a ofis ɗin jami'an tsaro, wanda Allah ya saka musu da alkhairi, su ne suka yi mana iso zuwa ga gurin mai martaba. Kafin mu ƙarasa akwai ɗaya daga cikin jami'an tsaron sai ce bara in je in muku in duba muku shi. Da ya je ya dawo sai ce ai an ce mana bacci yake yi, kuma shi yana bacci ba a tashinsa. Na ce wai Allah mai bacci kenan. Muka ce to ba laifi. Aka yi mana iso muka je muka gaishe da mai martaba kamar yadda malam ya faɗa. Sarkin Awai ya karɓe mu hannu biyu, ya ba mu tarihi da labarin abin da ya faru wata a shekara 3 baya yadda suka titsiye shi akan wayannan aƙidun nasa, kuma ya nuna cewa shi wallahi ba ma aƙida yake yi ba ko dai wani abu mai kama da haka. To a gurin mai martaba ya ba da tabbaci akan cewa matuƙar ya yadda za a yi, za a gudanar da wannan tattaunawa a ƙarƙashin kulawarsa, wanda muka ji daɗi da wannan nuna cewa shi ma yana da interest a kai, ya ƙagu da ga lokacin da za a zuwa ce an zauna da wannan bawan Allah ɗin. So mai martaba sai ita shi ɗaya daga cikin dogaransa ya ce a je a kira wannan bawan Allah, a ce baƙinsa na Kano da suka yi da shi cewa za su zo su tattauna akan aƙidarsa, Allah ya musu zuwa, don haka ya zo ana neman sa. Abin mamaki mutumin ku sai gashi an yi wake, wai ba shi da lafiya an ɗora masa drip ana mai ƙarin ruwa. Na ce abu na biyu kenan. Eh, ga bacci kuma ga ƙarin ruwa. To sai limamin garin mutumin kirki ya zo ya same mu, ya ce da mu to ga abin da yake faruwa, an ce ba shi da lafiya, amma don mu tabbatar da abin da yake faɗa bisa umarnin mai martaba, mu tashi mu je gida, mu je mu tabbatar da idan mu cewa ba shi da lafiya ko nuku-nuku ake mana. Don haka muka tashi ga baki ɗayan mu muka je har ƙofar gidan tare da jami'an tsaro da kuma wakilan sarki cikin hakimansa da kuma limamin garin.
Da muka je ƙofar gidan, ba shiga musu cikin gida muka yi ba, a ƙofar gida muka tsaya. Dogarin sarki da ɗaya daga cikin jami'an tsaro suka shiga gidan, suka yi iso, suka ce ga bakin ɗan sun zo. Kan mu shiga suka yi shimfiɗar tabarma, aka zo daga cikin gidan aka ce da mu ku shigo. Sannan muka sa kafa mu a cikin gidansu. Muka shiga cikin gidan, muka je muka zauna, sai gashi ya fito daga ɗaki. Lokacin da ya fito daga ɗaki, abin da na fara yi shine na kalli fuskarsa, ban ga alamar daga bacci ya tashi ba. Na kalli hannunsa, irin alamar wannan kanula ake ce mata allurar ƙarin ruwa, ita ma na ga hannunsa empty, ba komai a jiki. Na ce a a a, wannan bawa Allah ba zai yadda a zauna ɗin nan, ga cewa kana bacci, ga wannan kuma ashe ga baki ɗaya kuma ƙarya ne. Anya duk cika bakin nan da ya zauna, sai na gan shi yayi laƙas. Bayan an yi gabatarwa da kusan kowa ya kalle ta, to sai fara kawo wasu uzurai a azar da ba ma su sa kalle su ba ka'ida. Ai bayan mun yi waya da shi, wani ya zage shi a cikin babu wanda ya zage shi da muka waye. Kuma akalla mun zo mun same ku ko wani ko 300, mun zo ban mu biyar ko shida ko bakwai ba, ko da rigima dai muka zo, ai ma hakura da wani ya zage shi, wani ya masa kaza, wani ya masa kaza a cikin mu. Muka ce to kai haƙuri dai. Malam Ahmad ya dinga rarrashin sa. Daga ƙarshe bayan an gama wannan tattaunawa, sai ya bujiro da wata irin shubaha, wacce ita ma shubahar da ya kawo ta, wallahi sai na ƙara raina tunaninsa gaba ɗaya, akan cewa wai sharaɗin fa mu zauna ma, wai yana da ma tambaya guda ɗaya da zai mana, wai mun ma yadda da ilimin haƙiƙa ne? Na ce dan Allah ka yi sakarci. A yaushe aka ce in za a tattauna akan wani abu sai idan wanda za ku tattauna ɗin ya yarda da abu? Ai abin da ake sharaɗin tattaunawa akan abu shine sani akan abu. Idan kana da ilimi akan abu, to ya halatta ka zauna ka tattauna a kansa. Wannan ta sanya za ka ga Kirista da Musulmi suna zama su yi debate, saboda musulmin da zai tattauna da Kirista, ai ba Kirista, ai shi ba Kirista ba ne, kuma bai yarda da Kiristanci ba, amma ya san Kiristanci ne, shi yasa ya ce abu a zauna. To na so a fara zaman da sai gaya mana inda ya samu wannan ka'idar ko wannan asalin da ya so igindaya a matsayin wani kadarku da zai hana a tattauna ɗin ko a zauna. To wannan duk haka dai ya dinga kubce-kubce, kowa ya gani, wanda iyaka a nan ya ishi wanda Allah isa wa hankali ya fahimta akan cewa yanzu bawan Allah ne da yake fitowa ya ruɗu, ya fito ya daki ƙirji, ya ce in an isa a fito. Yau shi ne yake wannan raɓa, ana masa magiya, ana masa baki, ɗan Allah ka yi haƙuri a zauna, yana ta kawo uzurai kala-kala, wajen uzuri takwas ko tara. A ƙarshe sai ya tike akan uzuri mafi girma, sai ya ce ai dama da izinin shugabanninsa zai zauna, don haka yanzu a yi haƙuri, ba zai zauna ba sai ya samu izini daga gurin waɗannan shugabannin. Na ce a'a, to amma ai a sanarwarka ta ka karɓa, baka faɗa mana cewa shugabanninka ne suka baka umarnin ka zauna ba, cewa kai an kawo maka kilif ka karɓa, don haka ka karɓa. To yanzu me kuma me ya kama magana iyaye da shugabanni? Saboda haka shi ba zai iya wannan tattaunawa ba sai idan iyayensa ko masu gidansa sun ba shi izini. Sai muka ce to shi kenan, mu da uzurinmu da muka ba shi kawai rashin lafiya ne. Muka ce to Allah ya baka sauƙi sai a tattauna. To tun da ya ce kuma sai iyayensa sun ba shi shawara ko masu gidansa, shayinansa kenan, sai muka ce to za mu jira kwana 3. Mu dai mun riga mun zo ga limamin garin, shi ma sai da yi masa wata kalma, idan da gaske za ka iya dai ga su ga ka. Malam Ahmad ya dinga roƙonsa, wallahi lallaba shi yana, ka ce an zage ka ko Allah ya baka haƙuri, kaza kaza, yadda ka san fa ana lallaba abu ya yadda a zauna. Na ce to duk kurin nan da cika bakin nan yana ina yau? Haka muka tashi muka koma cikin garin Lafiya muka zauna tsawon waɗannan kwanaki babu shiru. Malam Abdulmalik ya dinga kiransa a waya, baya ɗauka. Ya dinga kira, saboda da za mu fito ya tsaya ya amshi lambarsa. Aka dinga kira ya ki ɗauka, kusan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku babu labari. Ya nomi yana jin tsoro kenan. Wannan ta sa dole muka ce to sai mu tashi mu tafi, tunda ya ce ba zai yadda a zauna ba. Amma dai akalla masu hankali sun ciri abin da ya kamata a ce sun riƙa a matsayin fitila ko haske da zai tabbatar musu da cewa wannan aƙidar ba daidai ba ce.
Wannan aƙidar ba addinin musulunci ba ce ba. Kada Allah ya nuna min ranar da wani zai kunkusa ƙofa ta akan aƙidar da na yadda zan je wa Allah da ita, ya ce fito ka kara aƙidar kan ce da shi ba ni da lafiya, amma ƙarya nake yi, lafiya ta kalau. Aƙidar da idan ka mutu ita ce farkon abin da Allah zai duba ka a kansa. In tana lafiya lau ka sami yardar Allah, in alalata take ka shiga cikin masifa da bala'i. A ce an zo ka kare ta, ka zo kana ta raɓa kana ta guje-guje. To wannan shine abin da ya faru. Daga ƙarshe gashi muka dawo gida cikin ikon Allah.
Ka cinye lokacin.
To amma tare da haka da akwai ƴar tattaunawa dai still dai har wa yau da ta ci gaba da ɗan gudana tsakanin Malam Kakisu da ɗaya daga cikin ɗalibansa, wanda kusan maganar a dunkule abin da take ɗan nuni zuwa gare shi shine da Allah suna cigiyar ‘yan uwansa na ɗariƙar Tijjaniya, idan suna da iko shi su zo su tattauna da shi. Shi Ahlus sunna ne, ba zai iya zama da
Shi ba zai iya zama da ahlus sunna.
Haka ma'anan maganarsa ta kunsa. To wannan kamar wani nauyi ne ya hau kafaɗar su ‘yan uwansa na ina na ɗariƙa, wanda da a ce ya yarda an zauna, wallahi ba cikin cika baki ba, cikin cikakken ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wallahi daga ranar an gama labarinsa. Amma ya ƙi yarda. To ya ƙara ba da goron gayyata zuwa ga 'yan uwansa na ɗariƙa. To amma kafin 'yan uwan nasa na ɗariƙa su amsa, in za su amsa kenan, dan abin da suke fitowa su ce ai mu ba namu ba ne, ba ma tare da shi, wannan ba wankiya bace, ba ka wanke kanku da wannan. Ai ku fito kuma ku tattaki ku je gurinsa a baje ta, shine daidai kawai. Tunda abin magana ake ta Allah, magana ake ta addinin Allah da kuma kishin Allah tabaraka wa ta'ala. Da akwai shubuhohi da yawa da yake yaɗawa, da yawa da yawa da yawa, kuma cikin ikon Allah wai sai dinga ɗaukar ayar Alƙur'ani ko ayar ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce shine dalilinsa akan wannan mummuna aqida. Ba zan tsawaita ba, a dunkule zan yi misali guda biyu. Guda ɗaya ma kawai ma ina ji demonstration za mu. Abu na farko, zan nuna mana sautin sa kuji yadda ake ɗaukar ayar Alƙur'ani a ba ta wata irin ma'ana, sai mu ba shi amsa takaitacciya insha Allah. Ba za ku ji abin da yake cewa a ɗaya daga cikin shubohinsa.
Allah subhanahu wataala yake cewa fa idza sawaituhu wa naqultu fihi min ruhi fa qa'u lahu sajidin. Idan na daidaita wannan halittar, na hura mata daga raina, inji Allah, dan ruhi rai ne. Yawa, me yasa sai Allah ya ce to fa nafatu fi min ruhi, fa idza sawaitu wa nafatu fi min ruhi fa qa'u lahu sajidin, ku faɗi ku yi masa sujjada. Idan Allah ya hura ma Adamu daga ransa, haka ne, to kaga ran Adamu daga ran Allah kenan. Ran Adamu daga ran Allah ne, shi yasa rai ya ɗauki dukkan sifan Allah. Misali, kaɗaita, shi kaɗai ne ran. Sannan misali, bai ci, bai sha, bai rai, za ka ga baya mutuwa. Tun kafin kai akwai rai, bayan ka akwai rai. Misali, saboda ran wannan ran da Allah subhanahu wata'ala ya sako shi zuwa ga Adamu, to kuma shi ne ran ya gangaro zuwa gare mu a sunan nafsu. Ruhi ne, idan ta aka kaskantar da ita zuwa ƙasa sai ta koma nafsu.
Kun ji kwaba ko?
Wannan zaurance ne da kwaba da hayaniya ga baki ɗaya abin da yake faɗa. A wannan kusan shine tubali ko tushen da yake ginin yadda yake mai da mutane su zama Allah. Cewa wai Allah ya cira daga ruhinsa, ransa kenan, ya sa wa annabi Adamu. Shi kuma daga wannan ran da aka sa wa annabi Adamu, ran ya dinga sauka ƙasa zuwa ga sauran halittu. Saboda haka ƙarƙashin wannan buɗaɗɗiyar fahimtar tasa, annabi Adamu yana da ruhin Allah a jikinsa, saboda haka yana da wani ɓangare na Allahntaka. Don haka mu ma duka baki ɗayanmu Allah ya yi mu ne daga wannan ruhin nasa. Dan Allah ka ji wani rashin hankali. Da a ce za mu ba shi amsa, wallahi a ƙarƙashin wannan gabar muna da amsa ta fi guda 40. So muke sai mun fara daka shi a cikin gidan Tijjaniya tukuna, sannan kuma sai mu waigo mu shiga cikin shari'ar musulunci.
A cikin ɗariƙa, idan a ɗariƙance za ka ba shi amsa, za mu ce da shi wannan da'awar da kai cewa Allah ya halicci Annabi Adamu ya sa masa ruhinsa wanda ran Allah ne, wannan magana farko ya zagi Shehu Tijjani da ita, ya zagi Shehu Ibrahim da ita, wanda a gurin tutse shi zami sai dai zaɓi guda ɗaya. Ko ya yadda shi akan bata yake, su Shehu ne akan daidai, to kaga yayi bindiga kenan. Ko kuma ya yadda shi ne akan daidai, su Shehu ne akan bata, a nan ma ya ƙara yin bindiga tunda ya batar da shehunansa, domin dole maganganunsu ba za su haɗu ba. Kamar an san Shehu Tijjani, kamar Shehu Tijjani ya san zai zo zai irin wannan da'awar. A cikin Jawahirul Ma'ani, juz'insa na farko, a shafi na 97, bugun Darul Fikr, Shehu Tijjani sai ɗauko ita wannan aya, fa idza sawaitu wa nafaktu fihi min ruhi faqaw lahu sajidin, sai zo yana bayani akan ta. Sai yake magana akan idafar da Allah yi wa wannan ruhin zuwa ga kansa. Sai ya ce wannan idafar ma'ana biyu take ɗauka. Ma'anarta ta farko shine wannan ruhin Allah ne ya halicce shi, shi ko Allah ai ba halittarsa aka yi ba. Ya ce ma'anar farko tana nufin ruhin Allah shi ya halicce shi. Ma'ana ta biyu, Allah ya jingina ruhin zuwa ga kansa don ya girmama shi. Ko da kai bawan Allah ne, Allah ya kalle ka ya ce kai bawa ne, ya girmama ka. Ya ce to a wannan babun ne Allah ya kalli wannan ruhin ya ce masa ruhinsa. In ka je za ka ji Shehu Tijjani yana cewa wa idafatul haqqi ila nafsihi idafatul khalqi wa idafatul iktisas. Yace jingina shi da Allah zuwa ga kansa jinginawa ce ta halitta da kuma jinginawa ta keɓanta da wani matsayi na musamman. Kamar baka gane ba, sai ya ce bi ma'ana annahu makhluqun, ma'anarsa shine wannan ruhin abin halitta ne, wa annahu makhsusun minhu bi azamati al-inayati wal mahabbati wat takrim. Sannan kuma Allah ya keɓance shi da wata irin keɓantacciyar baiwa ta girmamawa da karramawa. Da Allah yana magana cewa Allah daga ruhinsa icira ko daga ransa icira. Kaga maganarsa ta kara da Shehu Tijjani. Kai in ka koma Jawahirul Ma'ani ta haƙiƙin Aliyu Sisa, shafi na 337, Shehu Tijjani ya ƙara yi masa guduma. Ya ce inna ruhal insani, haƙiƙa ruhin ɗan adam, almudabbaru lil jismi, wanda shine yake jujjuya jiki, yake sarrafa jiki, kana qabla tarkibi fil jismi makhluqa, ya kasance abin halitta ne, halittacce kafin a sanya shi a cikin jiki. Ma'ana ruhi menene? Halitta ne. Ina magana cewa kuma daga ran Allah aka cire shi? Wannan fa Shehu Tijjani ne yake bashi wannan amsa. Shehu Ibrahim ma ya bashi amsa makamancin wannan. Idan ka ɗauki kamar Fi Riyadit Tafsir nasa, duk ga sunan mun zo da su, na juz'insa na 6 shafi na 183, aka juz'insa na 3 shafi na 343, Shehu Ibrahim yake cewa warada fil hadithi, ya rawaito a hadisi ko ya gangaro ya zo a hadisi cewa awwalu ma khalaqa Allahu ruha, farkon abin da Allah ya fara halitta shine ruhi. Gini akan cewa su sun yarda da shi, wannan hadisi ya inganta. Wannan hukuncin Shehu Ibrahim ne akan cewa farkon abin da Allah ya fara halitta shine ruhi. Sai ya ce wa zalika ruhu huwa ruhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ruhin shine ruhin Annabi Muhammadu, wa huwa ruhu alladhi nufikha fi Adam, kuma shine dai ruhin da Allah ya busa wa Annabi Adam. Ma'ana wa irin ruhi? Ruhin da Allah ya halitta. Ina waccan magana tasa za ta kwana yanzu akan cewa Allah daga ransa, daga ruhinsa icira? Da muna tare da shi anan, wallahi ba zai tsallake ba sai ya bada amsa da ko shi ko Shehu, dole ɗaya ne daidai, guda ɗaya yayi kwa.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya zaɓa a ciki babu sauƙi a gurinsa. Ɗaya daga cikin malamai ba ash'are ne, a sunansa Abdulkahir al-Baghdadi, Allah masa rahama, yana da littafi Al-Farq Bain al-Firaq, juz'in sa na farko shafi na 325, ya kaito ijma'i akan cewa ahlus sunna gaba ɗaya sun ijma'i akan cewa rayuwar Allah bata ta'allaku da ruhi ba. Gangar jikina da zatin jinin jikinmu shine yake buƙatar ruhi domin ya tsayu. Yau da an zara ruhi daga jikina sai in faɗi na mutu. Shi ko Allah tabaraka wa ta'ala rayuwarsa babu ruhi a tare da ita. Wannan ijma'i ne na dukkan ahlus sunna. Yace ajma'a ahlus sunna ala anna hayatal ilahi subhanahu bila ruhin wala iktida.
Babu ruhi a tare da rayuwar Allah ma ballantana cin abinci. Shi ko ina ya samo cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya tsira daga cikin ransa? Shi yasa idan kana sauraron jawabansa, wallahi tausayi zai baka gabaki ɗaya, saboda ka san gabaki ɗaya jahilci ne kawai ke magana.
Lokaci ya yi.
So wannan ko da mu ba mu kai ga mun zauna da shi ba, zai zama ƙalubale ne zuwa gare shi ya gaya mana makomarsa akan wannan. Ya yadda shi ne akan bata, su shehu ne akan daidai, ko su shehu ne akan daidai, shi akan bata yake. In ya ji ya yi biris, ɗalibansa su tambaye shi. Idan ɗalibansa ba su tambaye shi ba, muna roƙon mai martaba sarki a kira shi a masa wannan tambayar. Wannan shine ta farko. Ta ƙarshe wanda zan rufe akan ta, ta ƙarshe akan ta zan tashi aka rama kallahu. A shi ne abin da yake kawowa, wai sai ya ce da Allah da Annabi duk abu ɗaya ne. Dalilin sa, wai sai ya ɗauko hadisin Abdullahi dan Abbas, wai a hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi ya ce buniyal islamu ala khamsin. Sai ya lissafa maka abubuwa guda biyar: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bait. Sai lissafa maka biyar. To shi in ya tashi tura shubha, sai ya ce idan Allah da Annabi abubuwa ne daban-daban, to buniyal islamu ala sittin zai zama. Idan kuma Allah da Annabi abu ɗaya ne, to shine zai tabbata akan ala menene? Ala khamsin. Bara ku je da yake faɗa, abin dariya ma.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda muka faɗa, ya ce buniyar islamu ala hamsin, an gina musulunci akan abu guda biyar. To aka ce na farko Allah, manzon Allah.
Wai an ce na farko Allah, haka hadisi ya ce? Ka gani, sai ya wani coge, wai na farko Allah.
Sallah, azumi, zakka, hajji. A wannan ƙidayan ya fita abu shida ne. To me kenan? Me guda ɗaya aka raba shi biyu a cikin wannan abu? Shi hajji da zakka, hajji da azumi abu ɗaya ne aka raba shi biyu? A'a, hajji wata aiki ce ta shekara-shekara, shi ma wannan aiki ne na shekara-shekara, amma yanayinsu daban. Abin da yake bata hajji daban, abin da yake bata azumi daban, abin da yake nuna hajji daban, abin da yake nuna azumi daban. Sannan a azumi da zakka sun zo ɗaya? A'a, ba su zo ɗaya ba. Wannan aiki ne na ƙashin kanka, wannan kuma ya haɗa hadda waninka. Ma'ana ba zai zo ka yi zakka ka ba kanka zakkan ba, ba zai yi ba, dole sai ka haɗa da waninka. Shi kuma azumi wani ba zai yi ya zo ya taya ka ba, kai ne kai kaɗai za ka yi. Ka ganin shi ma ba abu ɗaya ba ne. Sannan zakka a haɗa shi da sallah, so sallah shi ma ɗaya ne aka raba su? A'a, ba abu ɗaya ba ne aka raba su, abu biyu ne. Saboda ne sallah, shi hajji, shi zakka shekara shekara ake yi, hajji kowa masalla kuma kullum kullum ake yi. Duk da cewa a kullum kullum ɗin akwai lokaci, inna salata kana ala mu'mina kitaban maquta, so akwai lokaci lokaci. To ita sallah kenan. To kaga ba an mun samu abu huɗu ba su haɗu da juna ba. To ya rage abu biyu, da Allah da manzan Allah. To shin Allah da manzan Allah abu ɗaya ne ko abu ne daban-daban? Idan Allah da manzan Allah a ga mutum wanda ya ji wannan magana, idan a gare shi Allah da manzan Allah abu ɗaya ne, to ya zama cewa lallai duniyar islamu ala hamsin, ba wata jayayya. Amma da zaran shi ya ce a'a, Allah da manzan Allah abu daban-daban ne, to shi kenan duniyar islamu ala sittin kenan, an gina musulunci akan abu guda shida.
Kun ga inda matsala take.
To mu musharra'ai a gare su, duk da ba su da wannan amsar.
Mu kenan.
Allah
Wai masu bin shari'a su ne shari'ai, ba su da wannan amsar. Wannan abin dariya ne, amma su a gurin mutanensa wannan hujja ce baya. Yanzu bari mu samu mutum uku mai misali da sosai mu tashi. A karmakan lau Allah, mutum uku su Yawwa, ga biyu ga ɗaya, guda uku kenan. Malam zo, kai ne ladan. Bismillah, kai ma mu ne. Malam, kai kuma kai ne zaka ba da shaida zo. A juyo nan. Wannan shine limami a wannan masallaci. In an kira sallah shine yake zuwa ya ja sallah, mutane su bi shi a baya. Shine aikin malam liman. Wannan kuma shine malam ladan, wanda idan lokacin sallah yayi shine yake kiran sallah, mutane su ji su zo masallaci su yi sallah. Kowanne shine aikinsa. Ka shaida akan haka? Ka shaida, ka yadda? Juya ka gaya musu ka shaida.
Na shaida.
Ka shaida, ka yadda da me?
Da shi wannan limami aikin shi kawai idan aka zo masallaci aka yi ikama aka shirya shi ya shirya wa zai ba da sallah.
Ya ja shi.
Shi kuma wannan ladan abin da aikin shi, idan lokaci ya yi, ya duba agogo, ya yi kiran sallah, ya yi ikama, ya tsaya baya sai ya ba da sallah.
Masha Allah, ka shaida da wannan tambaya ɗaya. Wannan shaidar da ibaya guda ɗaya, shaida ɗaya akan ma akan mutum sau ɗaya ce na shaida, na shaida akan liman ga aikin sa, ladan ma ga aikinsa. Wannan yasa liman yanzu shine ladan, ladan shine liman. To ba shine abin da yake wai tunda ka shaida da Allah da haƙƙinsa, annabi ma da haƙƙinsa, to yanzu Allah shine annabi. Kamar haka ne yi wannan. Wannan mun yi shi ne yadda ko mutum bai ji ana jan larabci ko ba, a hankalce zai iya gane me aka yi. Kawai dan zai shaida ɗaya akan abu biyu, wannan yana nufin wannan ɗin shine wannan, wannan ma shine wannan. Kaga wannan a hankalce ma ba haka ba ne. To ballantana kuma a ce addini. Ai idan magana yake so yayi akan zatin Allah, ai zuwa zai duba arkanul iman. A nan ne aka faɗi Allah daban, manzanninsa ma aka faɗe su daban. Amma nan ba magana ake akan zati ko sifa na Allah ba, magana ake akan ita shaida ɗin da ita ma da ya faɗa guda ɗaya, ita ce kan lissafi. Ita Allah da annabi shaidawa da su, sallah tsaye da ita, azumi yinsa, zakka ba da ita, hajji yinsa, shine guda biyar. Dan Allah akwai wahala yanzu akan wannan ɗan ƙaramin abu sai wani ya mai da kai ka koma da kowa a matsayin Allah. To wannan shine abu. So al'umma ya in kwakwalwarka ta buɗe ka kalla abin nasu, logic ne kawai. Malam, Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka
Kuma guda ɗaya akwai abin da ya na ƙarshe, sai ya ɗauki ƙul wallahu ahad, sai ya ce ita ma tana nufin kowa Allah ne. Akwai wanda yake tambayar sa, ya karanta masa ƙul wallahu ahad, ya ce yanzu ƙul wallahu ahad ita ma tana nufin kowa Allah ne? Wai sai kalle shi ce da shi, kai guda nawa ne kai? Yanzu malam, kai in na tambaye ka kai nawa ne kai, me za ka ce? To shine shubhar da yake amfani da ita. Saboda amma ka tsaya kai reasoning, sai ka gane amsar ba amsa ba ce. Yanzu da ce kai guda nawa ne kai, kai a wace ma'ana? Kai a matsayin yaya sunan ka malam?
Abdulaziz.
Abdulaziz, kai kadai ne mai suna Abdulaziz? Ka ga a suna ba kai kadai ba ne. Kai a matsayin ka na dan adam, kai kadai ne dan adam? Ba shi kadai ba ne ba dan adam. Kaga a can nan fuskan ma kai ba kai kadai ba ne. Kai a matsayin ka na mutum na namiji, ba kai kadai ba ne ma namiji. Kai da kake da kai, kai kadai ne mai kai. Mun gane? So idan aka ce kai ne ahadu, da wacce ma'anar ka zama ahad? Wace sifa kake da ita da wani ka bai da ita? Wani suna kake da shi da wani ka bai da shi? To kuma idan ka karanta gaban sura, sai ta nuna maka cewa kai din ba kai ne ahadin din ba, domin da aka ce qul huwallahu ahad, sai aka ce Allahu samad, aka gaya maka abun nufi da buƙata. Kai ka ga yadda muka kai masa buƙatar a zauna, ya yadda? Ka ga yadda aka ce mana ba shi da lafiya, so shi kansa yana bukatuwa zuwa ga lafiya. Wanda ba shi da abu baya yau kansa, ya zai ba kashe ba shi ba ne. Aka ce lam yalid wa lam yulad, yana da mata, yana da ɗa, har ma wata uwa ce da shi ana ce mata anti, dan anti. Kaga an haife shi kenan, kuma yana da ƴaƴa gashi. Ashe ba shi ne a cikin kulwan lahu ba. Sannan aka ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shi wannan hadda iyayen gida ne ya su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, Allah ya saka da alkhairi Malam Anas ga wannan ƙoƙari da yayi Cikin ɗan lokacin da muka bashi, duk da dai ya ɗan ƙara lokutan. Wato ‘yan uwa, abin da za mu lura da shi, Malam Anas ya kawo mana misalai kuma ya kafa hujja da Fi Riyadu Tafsir da kuma littattafan shi waɗanda ɗan anti ya yadda da su, Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, don warware shubaha. Wannan yana daga cikin wato usulubi, salo na jadal. Idan kana da wani abu wanda za ka warware shubhar mutum a gidansa, warware ta a gidansa. Ba wai Malam Anas ya kawo ba ne don ya nuna maka cewa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba su da wannan aƙidar ta wahdatul wujud. A su suna da aƙidar, shi ma a nan wajen ya ɗosano, amma yana so ya nuna mana cewa inda suke kafa hujjar wahdatul wujud, shi ba nan yake kafa hujja ba. Ma'ana shi har yayi riga malam masallaci, ya ƙetare iyaka. Kuma dama mun san cewa biɗa yadda take, tana karɓan ƙari, tana karɓan ragi. Wanda ya ƙara ba zai ce wa wanda ya rage wani abu ba, wanda ya isa wa kowa abin nan ba dalili, saboda kai ɗin da ka ƙirƙiro biɗar ka kawo ta, to in aka tala ta aka miƙar da ita, baka isa ka rage ta ba wallahi, sai dai ka kalle ta yadda take. In wani ya rage ta, baka isa ka ƙara masa ba. Menene dalili? Idan ka ce mai isa ka ƙara, sai ce kai ma mai isa ka ƙirƙiro. Kaga kowa ya kawo dalili, saboda yanda ba ka da dalili, ni ma ba ni da dalili. To a nan wajen yayi riga malam masallaci, sai aka buga masa hujja da littafinsa. Kuma abin da ya sa, ɗan uwa, shi ya sa kullum za mu ga ahlus sunna abin da suke tarkizi cewa mu tsaya alƙur'ani da hadisi akan fahimtar magabata. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana faɗa cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 13, idan ka duba shafinsa na 243, yake cewa man fassara alqur'ana aw alhadith, duk wanda zai fassara maka qur'ani ko hadisi, wa ta'awwalahu ala ghairi tafsir al-ma'ruf 'an as-sahabati wat tabi'in, yayi tawilin alqur'anin nan da hadisin nan akan fassarar da ba ta sahabbai ba, ba ta tabi'ai ba, sai ce fa huwa muftarin ala Allah. To wannan ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. Fa huwa muftarin ala Allah mulhidun fi ayatillah, kuma ya ƙetare iyaka daga ayoyin Allah. An gane ko? Sannan kuma muharrifun lil kalimi an mawadi'ihi, ya canja kalma daga bigiranta, kamar yadda Allah ya ce yuharrifuna al kalima an mawadi'ihi. Yace wa hadha, ya ce yin haka kuma fatuhun libabi zandaqati wal ilhad, buɗe ƙofa ne na zandaka da ilhadi. Yanzu wannan kaga mulhidi ya zama da wannan tafsirin, mulhidi ya zama, sai ya zama kafiri da wannan tafsirin. To haka yan biɗa suke. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu kirawo Malam Musa Muhammad Dan Kwano, wanda zai zo ya tabbatar mana da wannan aƙida ta wahdatul wujud ɗin, me hukuncinta, kuma me malamai suka faɗa a kanta. Sabida yan uwa, wannan aƙidar, kamar yanda mun sha faɗa, aƙida ce wacce take asalinta ta kafirai ce, asalinta ta kafirai ce, amma aka shigo da ita musulunci. To insha Allah za mu saurari a Sheikh zai yi mana wannan bayani insha Allah. Allah ya samu dace.
Ba faɗi minti nawa aka ba.
Minti 20.
Minti 20. Subhanallah.
Insha Allah.
A dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata a bisa ga fiyayyen halittu, Annabi rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa tsarkaka, da sahabbansa masu girma da karamci, da dukkanin waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar hisabi. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal haƙiƙa ban san haka lecture za ta kasance ba. Na je na zauna na yi rubutu mai yawa, kamar mutum ne yana buƙatar ₦1,000, sai kuma a bashi ₦10. Na dole buƙatar tasa ta 1,000 ce.
Bayan da na iya dole na tsallake abubuwa da dama ko in ɗan faɗi wasu kanin labarai, da fatan Allah ya samu dace, Allah ya amfanar da mu. A gurguje, kamar yadda aka faɗa, ai duk wani musulmi ma ya sani. Yanzu a zo a ce ma wai komai Allah ne, kai Allah ne, ni Allah ne, wancan Allah ne, ai zance ma ya kare, ba sai an ce ma haram a wannan aqidar kafirci bace, ba addini bane. To amma ka ɗauki wannan ababin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhana, irin waɗannan ayoyin, da kuma faɗin Allah ta'ala, mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am, da makamantan waɗannan ayoyi a cikin Alkur'ani. Ka tobara kafirai suke yi da mushrikai da zuwa da babban abu na kafirci wanda ba shi da mazauni a addini, bai ma ci a waiwaice shi ba, amma Allah ta'ala a cikin Alkur'ani sai ya zo ya musu martani, imma domin ya kunyata su ya bayyana ƙaryarsu, imma domin ya ƙalubalance su, imma kuma domin ya bayyana wa al'umma irin sharrin da ke cikin maganganunsu, kamar faɗin Allah ta'ala, wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Haka nan ne muke bayanin ayoyi filla filla, dake dake, ɗaya bayan ɗaya a cikin Alkur'ani, domin dai hanyar mabarnata masu mummunan aiki ta bayyana tarwai, kowa ya gani. Amma ba dan haka ba, me za a zo ana ce ma akan wane ya ce komai Allah ne, ba addini bane, ba addini bane? To da kuma babin abin da ya shafi iqamatul hujja, tsayar da hujja. Shi yasa ma aka nemi ai munazarar da shi. Wani zai ce, to me amfanin munazara da mai cewa komai Allah ne ko kowa Allah ne? Na farko, domin a kautar da ainihin jahilan da suke tare da shi, a nuna musu bai da hujja, bai da abin cewa, kawai ƙaryar banza ce yake su ne mai da su wasu iri yake gaya musu irin wannan maganganu. Sannan shi ma a tsayin mar hujja, sannan Allah maɗaukakin sarki ya ga muhawalar al'ummar musulmi wajen ƙoƙarin yaƙar wannan aƙida. Shi yasa zaka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarbi Nasara Najran a shekara ta 8, sun yi munazara tare da su, sun yi kawar, har suka dinga kawo ayoyin Alkur'ani akan tabbatar da cewa Annabi Isa dan Allah ne da kaza da kaza. Annabi kuma ya zauna ya tattauna da su, mutum 14 cikin su manya-manyan kiristoci ne na gani na faɗa. Aka haɗu aka yi wannan tattaunawa. Kuma a tarihi zamu ga irin Abdullahi bin Abbas ya je ya tattauna da abin da ya shafi Khawarij, har aka samu wasu sun dawo daga cikin su. Manyan malamai magabata irin su al-Imam Shafi'i, kamar yadda ke cikin littafin su Kitabul Umm, ya tattauna ga masu aqidar cewa kada abu sunna, abu Alqur'ani zalla. Irin su al-Imam Ahmad ibn Hanbal sun tattauna da masu cewa Alqur'ani abin halitta ne. Gashi nan dai da dama. Ibn Qudama al-Maqdisi har littafi ya rubuta akan haka, da yake bayani akan munazarar da suka yi da wasu akan cewa Alqur'ani abin halitta ne. To a gurguje, kada mutum ya samu wani haufi dan an je an yi ƙoƙarin tattaunawa da shi. Ana ƙoƙarin tsayar da hujja ne da ƙoƙarin kuma ceto jahilai da waɗanda suke ba su da sani da ya ja yake ruɗa kamar yana da hujja. Sannan kuma yanzu ko wannan abin da aka yi ya bayyana cewa dama mutum ne wanda yake bai da wata hujja kuma matsoraci, ƙarya yake kai ba gaskiya ba. Inda gaskiya yake kai kuma yana da hujjoji, to da ya fa tsaya an zauna da shi. Ka ɗauki abin a babin tattaunawa da aka yi da Abdul Jabbar. Kaga bayan wannan tsiye da aka yi masa, hakika Allah ya bayyana gaskiya, kuma diwa sun tuba, sun daina waɗannan munanan aƙidu. A gurguje, wannan aƙida ta wahdatul wujud, cewa wai komai Allah ne, aƙida ce wadda take asalinta daman ba musulunci bace, kuma ba ma sai an faɗa ma ba. Ana fara faɗa ne domin ka sani, ka ƙara riƙewa ne, domin kuma ƙara tabbatar da hujja. Asali an samu wannan aƙidar daga abin da ya shafi Greek philosophers, Girkawa 'yan falsafa, wanda aka samu irin su Zeno Citium, wanda yake da Stoicism theory, yake cewa komai da kake gani a duniyar nan Allah ne. Kai ne kawai khayal ɗinka zai na bayyana ma cewa ga wannan sunansa Malam Kakisu, ga wannan sunansa Malam Anas, ga wannan sunansa Musa, ga wannan sunansa Abubakar, kaza da kaza. Amma duk abin da yake gudana a rayuwa ba komai bane sai Allah. A nan suka samar da ainihin wani theory nasu da suke kiran theory da theory na idealism. Wanda shi wannan theory din kamar wani school of thought ne daga cikin school of thought na su philosophers, wato 'yan falsafa. Wanda idan aka ce school of thought, abin da ake nufi shine wani ra'ayi na musamman da aka samu wasu rukuni na mutane sun yi imani da shi, kuma suna aikata shi a aikace, suna watsa shi yau da kullum, kuma suna yaƙi a kansa, suna tabbata a kansa. To an samu manya-manyan philosophers da suka yi rubuce-rubuce a wannan babi, suka tabbatar da wannan aƙida ta abin da ya shafi idealism, cewa abin da zaka duba kawai khayal ne yake faruwa a rayuwa, kuma ba a sanin ma abu har sai an yi tunaninsa. In baka kawo ka tsaya ka yi tafkir, ka yi tunani mai yawa akan abu ba, to wannan abun ba komai bane. Aka samu irin su Bishop George Berkeley, wanda mutum ne wanda yake ɗan ƙasar Ireland, wanda ya ɗauko asalin aƙidar daman daga asalin shi wannan Zeno Citium, wanda suka ce an same ta tun shekara 300 kafin haihuwar Annabi Isa. Shekara 300 kafin haihuwar Annabi Isa ake da wannan aƙida ta wahdatul wujud.
Da aka fara samun burbushinta, su wata sama suka fito suka ce komai Allah ne, babu komai a duniyan nan sai Allah. To daga nan dai a gurguje ana samun kafirai suna mara mata baya, suna ƙara fito da ita, har aka samu su ta cikin musulunci ta hanyar su Abdullahi bin Saba al-Yahudi. Tunda in dai za ka yi magana akan wahdatul wujud, to sai ka kula da wasu mustalahat guda uku, suna da alaka da juna sosai, duk da malamai sun tattauna akan al'amarin. Amma ta nan hanyar aka saɗaɗo, aka saɗaɗo, har aka je ga ƙarshen gadar ko ƙarshen tsanin aka samar da wahdatul wujud. Shine abin da ya shafi aqidar al-hulul. Allah madaukakin sarki yana iya zuwa wai ya shiga cikin ɗan adam. Al-hulul abin da yake nufi shine an-nuzul. Mutum Allah madaukakin sarki ya zo ya sauka a jikinka, shi ma ya zama, kai ma ka zama Allah. Daga nan ana nan aka zo aka samu al-ittihad, daga nan sai aka samu wahdatul wujud. Duk da cewa da yawa daga cikin malamai suna haɗe tsakanin al-ittihadiyya da yan wahdatul wujud, suna cewa abu ne guda ɗaya, duk da su suna inkarin a kira su da al-ittihadiyya, domin shi al-ittihad yana a wazani a larabci ala wazn al-iktiran, ka haɗa ka gwama abubuwa guda biyu. Saboda haka aka ce al-ittihad, an samu da wannan da wannan sun haɗu sannan suka zama Allah. To su kuma suna inkarin haka gaba ɗaya, suna cewa kawai wahada ake da ita. Wahada kuma a larabci bi fatihil wawi shine al-infirad, abu a samu kaɗaituwa. Don haka aka ce wahdatul wujud ana nufin kaɗaitar samuwa, wato duk duniya babu komai sai Allah. Duk abin da kake gani, al-ashiya kullaha da kake gani, hiya ainullahi ta'ala, ita ce Allah madaukakin sarki. To su al-hulul asali daga nan al'amarin ya fara. Aka samu Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, wanda kamar yadda Abdul Qahir al-Baghdadi yake kawo a cikin littafinsa Al-Farq Bain al-Firaq, yayi ishara zuwa ga wannan, inda aka samu Abdullahi bin Saba yana cewa Sayyidina Ali Allah ne, Allah ne. To da ma'anar hulul yake kiransa Allah, ma'ana Allah madaukakin sarki ya shiga jikin Sayyidina Ali, ya narke a jikinsa, Sayyidina Ali ya zama Allah. Har Sayyidina Ali ya kona su da wuta saboda babban al'amarin da suka aikata. Yana nan cikin littafin Sahih Bukhari, har Abdullahi bin Abbas ya yi inkari. Sannan aka samu al-Bayaniya, mutanen Bayan ibn Sam'an at-Tamimi an-Nahdi, wani ne daga cikin manya-manyan kafirai mulhidai, wanda asalin karatunsa ma a gurin Talut yayi. Shi kuma Talut yayi karatunsa a gurin Labid ibn al-A'sam, wanda yayi wa annabi sihiri, wannan ba Yahudi. Shine yayi jagoranci aqidar qadariyya, cewa al'amura suna faruwa ba tare da ƙaddarar Allah ba, ya jingina wa Allah jahilci, Allah bai san komai ba, sai dai al'amari ya faru, al'amru unuf, al'amura haka suke faruwa kawai suddenly ba tare da sanin Allah ba da kaddara wasu da hukuntawarsa. To shi ma Bayan ibn Sam'an ya kirayi Sayyidina Aliyu da suna Allah, shi kuma ya kirayi kansa a matsayin annabi. Ya ce ga hujjarsa nan a cikin Alkur'ani, Allah ya ce hadha bayanun linnasi. Saboda haka tunda sunansa Bayan bin Sam'an, bayan, to bayani da aka yi bayani a cikin suratul Al Imran shi ake ishara akan annabtarsa. To waɗannan asalin yadda ta fara saɗaɗowa, wallahi dogon karatu ne mai girma, mafi karanci ka ban awa 2 dan ma wannan karatun, amma minti 20 nake da shi, dole za a ji na tafi a gurguje. To su ɗaɗowa ta kenan bayan ta shigo cikin Shi'a a cikin dai da'irar musulunci, kuma ba yadda ka iya, dole ka jingina Shi'a ga musulunci, domin su ma da awan musuluncin suke. Kuma ka duba littattafan firak za ga ana zayyano su da sunayensu, amma sai dai a bayanin kafircin aƙidar su ko batan aƙidar su. To ana nan ana nan sai ta gangaro ta shigo cikin sufaye daga asalin cikin Shi'a. Daman akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Shi'a da kuma sufanci. Da yawa daga cikin aƙidun da suka taho, daman Yahudanci, sai ka ƙara Shi'anci, sai kuma mai sufanci. Amma wanda irin sufancin zamu ci? An fahimci wannan. To sai sufaye suka je suka runguma wannan babbar aƙida. A Alhallaj wanda aka kashe shi a garin Bagada da shekara ta 329 in ban manta ba, Al-Husayn ibn Mansur Abu Mughith Al-Hallaj, wani katafaren sufi ne kuma wanda yake mai mummunar aƙida, wanda shi ya fara ƙoƙarin fito da wannan aƙida ta hulul. Akwai ta, ya raya ta sosai da sosai, ya fito da ita a cikin maganganunsa da waƙe-waƙensa, har zandakarsa ta sa aka kashe shi. Khalid ibn Abdullahi, aka samu sarkin da ya sa aka kashe shi saboda irin mummuna aƙidarsa da kuma ɓace-ɓacen da ya zo da su a cikin addini. To su suka fara kira zuwa ga wannan aƙida ta abin da ya shafi hululi. Allah madaukakin sarki yana zuwa ya shiga jikin ɗan adam, shi kenan wannan ɗan adam ɗin ya zama Allah. To sai ake da kuma aƙidar al-ittihad, cewa mutum ana nan ana nan akwai abin da zai iya kaiwa wani mataki Allah madaukakin sarki ya haɗe tare da shi, shi ma ya zama Allah. Shi hululi shine Allah ya sauka a jikin mutum ɗin ya zama Allah. Shi kuma al-ittihad a hankali hankali ne Allah zai haɗe da bawa sai ya zama ainihin Allah. Ina fata an fahimta. Shi yasa ita wannan aƙida ta wato wahdatul wujud tana da sunaye da dama a gurin malamai. Ana kiranta al-haqiqa, annan da kuke ji an ce haqiqa. Ana kiranta da suna fana'i, shine mutum ya fana'i ya narke ya kai makura ya zama Allah. Ana kiranta da suna alfardaniya, ma'ana duk duniyan nan babu komai sai Allah da kake gani. To ita wahdatul wujud din asali akan ta ake magana a yanzu dai, duk.
Duk da cewa daga wannan channel ɗin mataki mataki, dama kamar yadda malam ya gaya mana, haka biɗa take, ba ta da wani dabit, haka wani fada bata yake, ba shi da dabit, tunda ma anzalallahu bihi min sultan, ba daga Allah yake ba. To kowa ya ga dama zai iya tala abin, kuma shaidan yana ƙara ingiza su. Alam tara anna anzalna shayatina ala al-kafirin ta'uzuhum azza. To haka da kaɗan da kaɗan zaka ƙara jin abubuwa suna faɗaɗa. To sai suka zo suna cewa ma babu komai sai Allah, duk duniyar nan da kake gani Allah ne, wannan Allah ne, wannan Allah ne. To a cikin su dai duk da an samu kashe-kashe da saɓani saɓani da dai wasu abubuwa wanda ba a nan muke magana ba. To shi wannan wanda ake magana akai, abin da yake riyawa yana cewa kenan, amma sau da yawa ya jahilci abubuwa da dama a cikin aƙidar, wanda inda yana kula da aƙidar ba kawai iskancin banza bane da rashin mutunci, da bai zo ya ce bai da lafiya ba, da bai zo ya ce yana da iyayen gida yana tsoron su ba, da bai zo ya ce bai san za ku zo ba. To amma da yake dama abin duk kawai shirme ne da iskanci da neman duniya da wasu abubuwa, sai ta kwaɗo yake ta wasu abubuwa da kawai ta wannan in an haɗu da shi an tashi daga muƙabala. An fahimci wannan? To a gurguje, abin ya shigo cikin sufaye, aka samu sufaye da dama sun rungumi wannan al'amarin, har aka zo irin kansu Ibnu Arabi al-Hatimi at-Ta'i, wanda yake shi ya rungumi wannan al'amari da ƙarfin gaske, ya rubuta littattafai da risaloli, dan yana da risaloli kusan guda 400 a rayuwarsa, littattafai da ya rubuta da risaloli kusan guda 400. Asali an haife shi a garin Marsiya da ke Andalus a shekara ta 558, wasu suka ce 560, kuma ya shekara ta 638 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya dinga yin waƙe-waƙe da maganganu da rubuce-rubuce. In aka duba littafin sa irin Al-Futuhatul Makkiyya da littafin sa Fususul Hikam, za a ga irin maganganunsa da ainihin abubuwansa na kafirci na wannan aƙida ta wahdatul wujud. Aka samu irin su Abdul Haq ibn Sab'in, shi ma ya ɗauki wannan aƙida. Aka samu irin su Ibn al-Farid, shi ma ya rungumi wannan aƙida, da irin su Afif at-Tilmisani da dai makamantansu. Wannan dukkanin su sufaye ne, suna jingina kansu ga sufaye. To asali mu sani cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da sadarin farko na manya-manyan tabi'ai, sunaye biyu ne, imma a ce ma musulmi, imma a ce ma mumini. Daga baya kuma tun a lokacin tabi'ai sai aka dan fara rabe sunaye, ana cewa akwai wanda ake kiransu al-ubbad, masu yawan ibada, da az-zuhad, masu gudun duniya, kamar a ce ma irin su Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, tabi'i ne da ya shekara ta 110 bayan hijira. Aka gangaro, aka gangaro, aka zo kan irin su Fudail ibn Iyad, abidul Haramaini, wanda ya shekara ta 198 bayan hijira. Aka gangaro, aka gangaro, aka samu irin su Bishir ibn al-Harith al-Hafi, wanda ya shekara ta 227 bayan hijira. To wannan sunayen su aka sani. Daga baya sai aka samu kuma wani mustalah, ana cewa as-sufiya, ko a cewa mutum sufi, wanda malamai sun kai sun kawo akan menene ma'anar sufi innan, daga ina aka samo asalinsa. Hatta Jiddinu Subki a cikin littafinsa Tabaqatu Shafi'iyya yana cewa yayi nakali daga Ibn Salah cewa akwai maganganu kusan 1000 akan mene waye sufi, menene ma'anar sufanci. Aka yi ta maganganu da dama. Ibn al-Jawzi a cikin littafinsa Talbis Iblis ya kawo ma'anar sufi da yadda malamai suke cewa wane ne sufi, irin su al-Kalabazi a cikin littafinsa Awariful Awarif, da makaman malamai da dama dai a cikin ta'arifat nasu. Amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, in ban manta ba a juz'insa na 11, ya dandake matsalar ƙarshe, ya bayyana cewa dalilin da yasa ake kiransu sufaye saboda suna sa riga ne ta abin da ya shafi fatan dabbobi, saboda zuhudu da gudun duniya. To waɗannan su ne sufaye. Kuma a karan farko sufaye sun kasu kashi-kashi. Na farko akwai as-sufiya al-khalisa ko as-sufiyatul haqiqiyya, sufaye na gasken gaske wanda su suna mazhabin ahlus sunna a babin siffofin Allah, a babin abin da ya shafi kaddara da makamantansu. Ba a san su da wasu abubuwa na kafirci da biɗa ba, irin su Abu Sulaiman Darani, irin su Ibrahim ibn Adham, irin su Junaid Sayyid Ta'ifa, irin su Ma'ruf al-Karkhi, Ma'ruf ibn Fairuz, duk ga sunan waɗanda zaka ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana yaban su sosai da sosai saboda suna kan hanya ta daidai, suna kan addini na ƙwarai. To da aka gangaro a gangaro shine aka samu irin waɗannan munanan mutane irin su Hallaju, irin su shi Ibn al-Arabi daga can baya, sai suka rungumi wannan aƙida. Abinda na manta na tsallake, bayan samunta a cikin Greek philosophers, to an same ta ma a cikin addinin mutanen Hindu, an same ta a cikin addinin mutanen Hindu. Akwai Immanuel Kant, wani ne daga cikin German philosophers, mutumin Germany ne, wanda ya rubuta littafinsa mai suna Critique of Pure Reasoning, wadda a ciki zaka ji yadda yake magana wannan idealism din, wadda kuma a cikin sufaye irin su Ibn al-Arabi a cikin Fususul Hikam, da irin su Aljili a cikin littafinsa Da Insanul Kamil, da irin su Annabulusi a cikin Rasail nasa.
Kwabo da kwabo haka suka je suka ɗauko wancan theory ɗin na philosophers da mutanen Hindu, suka ɗabbaka shi a cikin musulunci, wai domin tabbatar da cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Don haka dama aƙida asalin ta kafirci ce, kuma har yanzu dama akan kafirci take, ba wani musulmi da yake shakka, sai dai kawai ƙarin bayani da babban ainihin tsayar da hujja. A Zakir Naik, babban malamin nan na addini da yake musuluntar da Kiristoci, yake yin addini sosai da sosai, yana da littafi mai suna Concept of God in Major Religion, wanda a cikin shafinsa na 9 idan aka duba za a ga yadda ya bayanin addinin mutanen Indiya da yadda suke da wannan aƙidar ta wahdatul wujud, kuma sun samo ta ne a asalin ainihin addinansu. Don haka in aka koma za a ga ainihin bayanai da dama. Sannan akwai littafin A History of Western Ethics na Lawrence, A History of Western Ethics. In aka duba wannan littafin shi ma za a ga kwabo da kwabo akan wannan aƙida ta wahdatul wujud da inda ta samo asali daga Greek philosophers. Sannan akwai littafin Robert Donald mai suna Stoicism and Art of Happiness, wanda shi ma a cikinsa duk ina karanto su ne domin kasancewa daman wannan musulunci bai da ta cewa a cikin wannan aƙida, ga daga inda suka je suka rungumo ta kuma suka shigo da ita cikin musulunci domin su bata ainihin musulunci, su lalata karantarwarsa. To a gurguje, wallahi akwai abubuwan da dama, akaramakallahu, abubuwan da dama. Dan bari dan kawo wasu abubuwa ko da kaɗan ne akan abin da ya shafi yadda malamai ma magabata, ba yanzu ba, kan sufaye na zamanin nan. In ana magana sufaye, muna magana sufayen da suka rungumi munanan aƙida, suka kauce daga gwadaban musulunci da tafarkin sunna. Ba wancan sufaye da ake magana sufaye na gari ba ne, domin suna ba da iskali. Duk lokacin da ka zo kana zargin irin wannan sufancin da suke riyawa a yanzu, sai su dinga cakuɗa ma takardu suna cewa ai ga wani ya yi sufanci, ga wani ma sufi ne. To sufancin da bambanci. Wannan su ake kira as-sufiyya ar-ramsiyya, ar-ramsiyya, ar-rasmiya, afwan, ar-rasmiya, waɗanda su ba abin da suka sani illa sharholiya da ilhadi da bacewa tafarkin Allah madaukakin sarki, as-sufiyatur rasmiya. Amma su wa'ancan sufaye al-khalisa, su sun tabbata akan aqida daidai da addini na ƙwarai. To Abu Hasan al-Ash'ari mun san shi, duk wanda zai yi mazhabin Ash'ariya yanzu da yawa daga cikin sufaye da wannan suke tutiya, sai su ce ni Ash'ari ne, Ash'ari, sufi Ash'ari, sufi Ash'ari. Ya rasu a shekara ta 324 bayan hijira. Ya yi mana bayani a cikin littafinsa Makalatul Islamiyyin, lokacin da yana bayani akan manya-manyan ƙungiyoyin Shi'a, ya kawo sinfi na 12, ya ce a cikinsu akwai Alghaliya, su ne alladhina yaz'umuna anna Aliyan huwa Allah wa yakdhibuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Suna riya cewa annabi wai Aliyu shine Allah, sannan kuma suke karyata annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kawo mana sunfi na 13, wanda su ne ashabu shari'i, yaz'umuna anna Allah halla fi khamsati ashkhas. Suna cewa wai Allah ya yi hululi, ya narke, ya shiga jikin mutane guda biyar, cikin annabi sallallahu alaihi wasallam da Aliyu da Alhassan da Husaini da Fatima. To Abul Hasan al-Ash'ari bayan nan yayi ishara akan abin da ya shafi cewa lalle a cikin sufaye akwai wannan aqida ta hululi, wadda ta rikide ta zama ittihadi, ƙarshe kuma ta zama wahdatul wujud din da muke ji yanzu. Yake cewa fi nusaqi min as-sufiyya man yaqulu bil hululi wa anna al-bari yahullu fi al-ashkhas wa annahu jaizun an yahulla fi insanin wa sab'in wa ghayri dhalika min al-ashkhas. Wa ashabu hadhihi al-maqala idha aradu shay'an yastahsinunahu qalu la nadri la'alla Allah hala fihi, ومالوا إلى إطراح الشرائع وزعموا أن الإنسان ليس عليه فرض ولا يلزمه عبادة إذا وصل إلى معبوده. A dunkule abin da yake faɗa shine daga cikin sufaye masu bauta akwai waɗanda suka riƙe aƙidar hululi, suke cewa Allah yana iya shiga jikin abin halitta ya zama Allah, to a lokacin Allah ne. Shi yasa ma an suka ga abu ya musu kyau ya burge sai suke kai Allah ne ya shiga jikinsa ya zama haka. Shi yasa ma suke cewa an kana so ka ga bayyanar Allah a jikin ɗan adam, to ka duba tsaleniyar mace budurwa kyakkyawa, to anan ne zaka san saboda iskanci daman da rashin mutunci. Su abin su daman babu shari'a, duk abin da mutum ya aikata daidai ne, zai iya aikata barnarsa da zinace zinace da alfasha da duk abin da ya ga dama. Kai da kake ganin laifi yayi domin kai kana bin wani gwadabe da ake umarta ka ake haninka, amma su sun kai martabar da ba wani umarni babu hani, kai ma ubangiji ne ko ubangiji ya shiga jikinka. Alqadi Iyad ibn Musa al-Yahsabi, babban malami mai littafin Ashifa, sufaye suna tutiya da wannan littafi. To shi ma yana bayani akan abin da ya shafi aqidar sufaye ta hululi, wadda ta rikide ta zama ta ƙara ci gaba ta zama al-ittihad, duk da wasu malaman suna ganin da al-hulul da al-ittihad nan duk ɗaya ne, da al-ittihad kuma da wahdatul wujud duk kusan abu ɗaya ne, amma akwai munakasha dai akan haka, ba akan haka muke magana ba. To yana ta magana sai ya ce cewa aw anna thamma sani'an lil alami siwahu Aw mudabbiran ghayrahu, yana kawo irin abubuwan da kafirai suke yi, musamman sai gangaro cikin sufaye da waɗanda suke ginjingina kansu ga musulunci. Sai ce fa zalika kulluhu kufrun bi ijma'il muslimin. Duk abin da suke faɗan cewa akwai wani wanda yake a duniya shi ma Allah ne, zai iya gudanar da duniya, zai iya kaza, zai iya kaza, wannan duk kafirci ne. Sai ke kawo misalin masu irin wannan aƙida, yake cewa ka qaulul ilahiyyin min al-falasifa, su ne waɗanda muke waɗancan magana akan su, wal munajjimina, da masu bautar taurari, wa tabaiyina, da naturalist wanda suke cewa komai nature ce take samar da shi, ba wani wanda ya halitta komai, kawai al'amari ya faru sadfa, kawai duniyar nan ta faru ne, nature ce, waye waye da irin waɗannan. Yace wa kadhalika man da'a mujalasata Allah wal uruj ilayhi, da wanda yake inkarin, yake da'awar cewa wai shi yana zuwa ya zauna tare da Allah a majalisi ɗaya su tattauna su yi magana, ko ya hau ya je ya riski Allah, wa mukalamatahu, ko yana magana da Allah kai tsaye duk lokacin da ya ga dama. Kuma wannan duk aqidar sufa ya ce na baya bayan nan munanan mutane. Aw ululahu fi ahdil ashkhas, ko kuma Allah yana riki, yana sarkowa ya shiga jikin wani daga cikin mutane. Ka kauli ba'dhil mutasawwifa, kuji sai ya ce kamar maganar wasu daga cikin sufaye, wal batiniya, da masu aqidar batiniya, yan shi'a, wal nasara, da ainihin nasara. Wannan ma yana daga cikin aqidun nasara, duk dai abu ne mai faɗi, wal qaramita. Wa kadhalika naqta'u ala kufri man qala bi qidamil alami aw baqa'ihi. Yace dai magana akan haka. Ya bayan Allah, a taƙaice gaskiya wannan maudu'i ne wanda yake mai faɗin gaske da yake buƙatar lacca mai dogon lokaci ta musamman domin a fito da komai a fili a hankali a taƙaice, amma kuma babu lokaci. Sai dai abin da zan rufe da shi a gurguje shine domin ƙara da tabbatar da hujja da tsayar da hujja, shine matsayar musulunci akan wannan aƙida. Mun sani cewa addinin musulunci kwata-kwata, ko ta kusa ko ta nesa, ba za ka iya jingina mar wannan mummunan aƙida ba. In ba haka ba ma, menene dalilin saukar da Alƙur'ani da kuma aiko da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Allah ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, ya ce: "Kul huwallahu ahad", ka ce musu Allah ɗaya ne tilo. In aka ce al'ahadu shine ɗayan da bai da tilo, ba a ce wahid ba. Wahid yana da ithnai. In aka ce ɗaya sai a ce biyu, amma aka ce al'ahadu tilo shi kaɗai, alladhi lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, wala yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wani abu tanka. Sannan Allah ta'ala yake cewa: "Wallazina ijtanabu taguta an ya'buduha", da kuma waɗanda suka nisanci tagutu, duk abin da ba Allah ba akan suka ki bauta musu, wa anabu ila Allah, suka koma zuwa ga Allah suna masu bauta a gare shi. Kaga wannan ke nuna mana akwai waɗanda ake bautawa ba Allah ba, waɗanda ba su cancanta da bauta ba, sannan akwai bawa mai bauta. Ƙarshe sai Allah ya ce: "Fa bashir ibad", kayi bushara ga bayina. Wannan ke bayyana cewa akwai Allah kuma akwai bayi. Sannan Allah ta'ala yake cewa: "In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda." Duk waɗanda suke sama da ƙasa za su je wa Allah madaukakin sarki ne suna matsayin bayi. Dan haka wannan muhabara da ake yi ba komai ne makasudin ta ba da kuma manufarta illa ƙara tabbatar da hujja da ƙara barranta daga wannan mummuna aƙida da kuma ƙara wa musulmi imani da caja musu imaninsu. Amma wa illa ma abun bai da wata buƙatar a zo ana cewa wai wane ya ce komai Allah ne. Dukkanin ko ami ba zai ɗauki wannan da wani muhimmanci ba. Sannan kuma ya san wannan kafirci ne tsagwaransa, kuma cikin mafi girman kafirci ma a cikin kafircin da aka samu a duniya. Don haka Allah ya saka waɗannan ƴan uwa da alkhairi suka yi takakkiya suka je suka risa wannan Allah bogin. Yana mai riya cewa wai shi Allah ne ko komai Allah ne, amma kuma bai da lafiya, amma kuma yana tsoron su Malam Anas, su Malam Kisu, ba zai iya cewa komai ba, ya gudu ya buye ya kashe wayoyinsa. Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar da mu akan daidai. Kuma duk wata bid'a da ta fito ko wata bata ko wani bata, za a yi ƙoƙari a yaƙe shi, ma'aziratan ila rabbikum, yawwa, domin kafa hazari a gaban Ubangiji. Eh, yake amma da ke rashin lafiya ba, kuma yake bacci, kuma yake bacci, kuma yake da iyayen gida da yake tsoron su.
yake yake bacci,
To Allah ya yi mana maganin waɗannan munanan mutane.
Allah ya sa mu Amin.
Allah ya tabbatar da mu akan daidai.
Amin, amin.
Malamin mu Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin.
Allah ya tashi kafadunsa.
Amin.
Allah ya dawo mana da shi cikin mu ya ci gaba da karantarwa da yin tarbiyya da jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa, mun zo ƙarshe kenan na wannan lakca. Wato idan muka lura za mu ga a Sheikh Malam Musa Muhammad Dan Kwano ya yi mana a dunkule abinda ma ake nufi da wahdatul wujud, da irin munan aƙidar, da inda ta samo asali, da har waɗanda ma suka kafirta waɗanda suke da wannan munin aƙidar. Akwai daga cikin sufaye waɗanda sufaye ne su, amma sun kafirta masu wannan aƙida, kamar Imamul Gazali ya ce masu wannan aƙidar kafirai ne.
Kuma yana daga cikin sufaye da ya tuba ya dawo ya gane cewa wannan mummuna aƙida ce, wanda da akwai maganar ita shi Abu Hamid Ghazali din da yake faɗa lokacin da yake nuni akan wahdatul wujud, yake cewa wara'a hadhihi al-haqa'iq asrarun la yajuzu al-khawd fiha. Yace a bayan wannan aqida ta wahdatul wujud akwai wasu sirrurruka waɗanda baya halatta a kutsa cikin su, wanda kaga maganarsa ce wannan ya faɗa, wanda kuma daga baya ya zo ya ce kuma masu wannan aƙidar kafirai ne. Kuma idan muka lura, malam ya gayo mana wasu alamomi, wasu isharat waɗanda suke nuna masu wannan aƙidar ga abin da suke riƙe da shi. Ma'ana suna da wasu alamomi na cewa wane yana shiga cikin wane, wane yana da sifar Allah. To duk waɗannan ishara ɗin, to akwai daga cikin ishara ɗin da za ku ji waɗanda suke cewa Allah yana ko'ina da zatinsa. Wannan yana daga cikin alamar su babba na cewa su ce Allah yana ko'ina da zatinsa. Sannan kuma galibinsu wannan aƙidar ɓoye ta suke yi. Shi wannan ɗan antin da ake faɗa, shi laifinsa fa a wajensu ba wai ya ce komai Allah ba ne, ba shi ne laifinsu ba. Duk wani ɗan ɗariƙar da kaji ya ce wai laifin ɗan anti ya ce komai Allah ne, ƙarya yake. Laifinsa, kun san me laifinsa? Bayyanawa. Kada ka ƙara, kada ka daɗa. Laifinsa kenan a wajensu. Shi yasa a wannan tafiyar da muka yi, malam, natijar da muka samu, sai muka samu akwai gagga daga cikin manya-manyan ɗariƙun nan suna tare da shi, kuma suna ƙarfafarsa da wannan abin da yake yi. Sai dai shi ya iya gaba gaɗi ya bayyana, su kuma suna ɓoyewa. Shi yasa idan ka koma cikin littattafansu za ka ga cewa wannan aƙidar so ake ka batta a cikin zuciyarka, ka ƙudurce ta, sai kuma ka bayyana shari'ar musulunci a zahiri. Dan Allah ka duba wannan, ma ba kafirci ba ne? Wai ka abin da ake musulunci fa so ake ka ƙudurce shi a zuciyarka. Duk wanda yana bayyana addinin musulunci a zahiri, yana ɓoye akasinsa a zuciya, ya sunansa? Munafiki. Wa idza laqul ladina amanu qalu wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Wato to shi yasa su a ka'idar su, yanzu ya na karanto muku magana Ali Harazimi. Idan ka koma cikin Jawahirul Ma'ani, mujalladi na 1, shafi na 101, yake cewa alwajibu ala sadiq, wajibi ga wanda yake mai gaskiya a cikin wannan ɗariƙa, an yastagrika fi anwaril haqiqati batinan, ya dilmiya cikin ilimin haƙiƙa a cikin zuciyarsa, wa ya'malu bi shari'ati zahiran, ya kuma aiki da shari'ar musulunci a bayyane. Ka gan shi yana sallah, in ka tambaye shi Allah nawa ne, ya ce Allah ɗaya ne. Ka gan shi duk wannan a zahiri ne, amma a baɗinin sun tabbatar da cewa komai Allah ne. To ba gara a ce ka yi akasi ba, ka faɗa a bayyane kuma a zuciyarka ka ɓoye, ka tabbatar da cewa Allah ɗaya ba ne? Amma idan aka ce ka kafirta a cikin zuciyarka, ai ka zama kafiri. To wannan shine babban illar wannan aƙida ɗin, da yawa suna tare da ita. Shi yasa za ku ga kamar yadda Malam Anas ya bayani, ɗan antin nan duk shelar da yake yi su yake wa shela. Yanzu ɗazu-ɗazun nan wayar da na da ɗaya daga cikin babban jami'ansa ya ce, "Malam, ai ba da ku muke ba, ba da ku muke ba." To mu kuma ko ba da mu yake ba, ai mu muna kishin tauhidin Allah. Ba yanda za a yi a fito ƙarara wani ya zo yana bayyana cewa wai akwai dalili na Alƙur'ani, akwai dalili na sunna na cewa komai Allah ne. To me amfanin da'awar da muke? Wallahi dole ko a ina yake sai mun je mun tunkare shi, ko ina ya shiga, sai dai in ba zai ba da dama a zauna da shi ba, ba sai dai in ba zai ba da dama a zauna da shi ba. To da yawan nan tahaddin muka fito, da ya ga mun zo gashi kirikiri, Kaga ya kasa yin komai. Amma wallahi ni na gaya muku, babu wani daga cikinsu wanda zai iya zuwa ya je ya tinkare shi da wannan aƙidar, saboda matsalar shine zai buɗe musu littafin Jawahirul Ma'ani ya ce ga ta a ciki baja-baja, ya buɗe musu Jawahirul Rasa'il, littafin Shehu Ibrahim, ya ce ga ta a ciki baja-baja, kuma a ƙa'ida su ba za su ƙaryata waɗannan abubuwan ba. To kaga mu babu wani gefe da za ka je mana ga wani mutum yana da wannan aƙidar, wallahi sai mun burge shi, wallahi wallahi sai mun nike shi, kowaye shi. Ko Shekul Islam Ibn Taymiyya aka ce gashi da wannan aƙidar, wallahi za mu nike shi. Wannan shine ka'ida. Ma'ana gaskiya ita gaskiya ce. Kullum minna yu'khadhu wa yuraddu illa sahibi hadha al-qabr. Kowaye zai faɗa a mayar masa, sai ma'abocin wannan kabarin, shine manzon Allah. Wannan shine tafiya a Ahlus Sunna. Amma babu wani wanda yake a gaban mu wanda zai zo da irin mummunan aƙidan nan kuma a ce wai a ɗaga masa kafa. Shi yasa zaka ga duk galibin su idan suka tashi sai su dinga ƙoƙarin cewa wai mu ma muna da ita, ko kuma akwai ta a cikin mu, wanda ƙarya suke yi. Idan da gaske ne, ku zo ku nuna. Amma yanzu a cikin su wane ne ya je tunkari ɗan antin nan? Duk sun san yana da wannan aƙidar, amma idan suka koma gefe sai su ce ba ma tare da shi. Amma wallahi ta ƙarƙashin ƙasa yana, wallahi inda da lokaci idan na sa muku muryar wanda yake mun bayani irin manya-manyan shegunan da suke zuwa wajensa suke masa cappa akan wannan aƙidar da yake kai, amma su ba sa faɗa, sun ja baki sun yi shiru. Wannan shine babban illar da muke fama da ita. Ina ganin a za mu dan takaita a nan wajen. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Kuma ƴan uwa, lallai mu ci gaba da addu'a ga babban malaminmu, uba gare mu, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Wallahi fadal na wannan tafiya da wannan zuwa a tinkari wannan mutumin, wato shine ya ɗauki fadal ɗin gaba ɗaya, wato shi ya sa mana ƙamba lalle lalle sai mun je mun tinkari shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tashi kafaɗinsa, kuma Allah ya kare shi da lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.